Yau dai za mu bayyana muku wani sirri da ba ku san shi ba a siyasar Kano, wanda kuma na iya sauya alƙiblar da ake tunani da kuma gwara hankulan magoya baya a zaɓen shekara ta 2027. Wannan dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC wanda ya dawo jam'iyyar ADC. A 'yan kwanakin nan ana ganin yadda yake biyayya sau da ƙafa ga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan biyayya ta fara shan fassara kala-kala daga manazarta al'amuran siyasa da magoya baya daga dukkanin ɓangarorin guda biyu. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a lokacin da ya je gidan jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an jiyo shi yana alƙawarin cewa ba zai masa ƙarya ba, ba zai masa butulci ba, kuma ba zai masa cin amana ba. Har yake bayyana cewa amana, riƙon amana ba a jar hula suke ba, a zuciya yake. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ana hasashen yana ɗaya daga cikin waɗanda Kwankwasawa za su iya sanyawa a gaba domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027 na ƙalubalantar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko da yake dai wannan batu hatta shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga dacewar ya tofa albarkacin bakinsa lokacin da yake jawabi ga magoya bayansa.
To yau wanda ake ganin shine babban maƙiyin 'yan Kwankwasiya, shi aka ɗauko yanzu aka ce shine za a ba takarar gwamna. Rana ɗaya ya shigo, yau shi ake grooming shine ɗan takarar gwamna. Shin an ci amanar Kwankwasa ko ba a ci amanar? Shi mataimakin gwamnan da ya banni yake kwaɗayin kujerar gwamna, me ya yi? Wani laifi ya yi? Don me ba za a ba shi wannan kujerar takarar gwamnan jihar Kano? Don me ba za a ba shi kujerar takarar gwamnan jihar Kano ba? Shin an ci amanarsa, an masa mutunci ko ba yi masa? To na bakku a nan.
Wannan batu dai na ci gaba da gwara hankulan manazarta al'amuran siyasa. Ali Baba Impossible ɗaya ne daga cikin 'yan siyasa kuma manazarta al'amuran yau da kullum a siyasance. Ya ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama tsaida ɗan takara ya ci zaɓe har abada bisa wasu dalilai da ya bayyana.
Allah sa Kwankwaso kada ya mutu zuwa 2017. Allah sa kar Abba ya mutu zuwa 2017. Kai ma da kake yi min interview, Allah ya sa 2017 baka mutu ba dan ka ga ikon Allah. Allah ya ara wa Kwankwaso lokaci. Ya taho ba shi da komai, motarsa tana hayaki, ya ci gwamna. Ya yi gwamna shekara 4 ya faɗi. Ya sake tsayarwa ya aka faɗi. Ya dawo, Allah ya tsayar da shi ya ci. Ya sake tsayarwa aka ci. Ya sake tsayarwa aka ci. Duk wannan Allah ne yake ara masa. To lokacin da ya mimmiƙe kafa ya ce ina wani ba ni ba, sai Allah ya ce a gani. Kai ba kowa ba ne, tafi. To yanzu an zo gurin ba zai ƙara tsayarwa ba ci. Ka rubuta ka ajiye. Mu muna kan hanya. Shi Kwankwason ba zai ƙara tsayarwa a ci ba.
Ba zai Ya gama.
Ya gama.
In ji Baba Impossible.
In ji ni. Saboda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma rafa Allahu shay'an illa wada'ahu. Allah bai taɓa ɗaukaka wani abu sai ya ajiye shi. Hausawa kuma sun ce duk nisan jifa ƙasa zai dawo.
To an jefa.
An jefa, an ta jefawa, ya ta jefawa, ya ta jefawa. Kuma yanzu a dinga cewa Allah ya kai mu 2017, Allah ya kai mu. Allah ya sa Kwankwaso kada ya mutu zuwa 2017. Allah ya sa kar Abba ya mutu zuwa 2017. Kai ma da kake yi min interview, Allah ya sa 2017 baka mutu ba dan ka ga ikon Allah.
To ku ya kuke gani tsakanin jawabin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma jawabin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan amana da kuma cin amana? Ya batun Ali Baba Impossible da ke cewa zamani ya ƙare wa Kwankwaso, domin kuwa ba zai sake tsayawa a ci zaɓe ba. Abin da zai tabbatar da haka shine Allah ya raya mu zuwa zaɓen shekara ta 2027. Na bar ku lafiya daga tashar DTV Najeriya.